Inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kamar yadda aka gabatar kuma aka saba shekara da shekaru ana gabatar da wannan majalisar aza a wannan da'ira. To, bana ma cikin ikon Allah, Allah ta'ala ya rayar da mu, kuma gashi an fara, kuma insha Allah yanzu za a ci gaba. Fatan mu shine Allah maɗaukacin sarki ya ƙara musu malam lafiya, ya zama a ci gaba dai ana ta yi dai har zuwa ila masha Allah. To, shi wannan Ashura da a ce wani abu ne a yi sau ɗaya a ƙare, to da sai a yi sau ɗaya a ƙare, amma ba abu ba ne wanda za a yi shi a zuwa wani lokaci ko zuwa wasu shekaru sai ya zama an kammala an ƙare shi kenan. To, inda an yi haka nan, to da mu ba mu same shi ba, da mu ba mu samu ba, mu ma da muka samu da zai zama mun iya namu shekaru sai aka tsaya aka kulle, to za a wayi gari na baya bayan mu can ba ko gaba gaba haka, to ba za su samu ba. To daga wani abu ne wanda ya zama addini, a ci gaba da yaɗa shi. Shi wannan hadisi da aka ce rahimallahu man ahya amrana, to ya ci gaba kenan ila yawmin qiyamati. Saboda wannan abin da aka yi darussa ne da za su iya ci gaba da kuma wanzuwa, domin wani abu ne na Allah Maɗaukakin sarki, domin amrun ilahiyyun ne. Matuƙar ita wannan duniya tana nan, to wannan al'amarin Imam Hussein alaihi salam zai ci gaba. Matuƙar shaiɗan na nan, ɗan adam na nan, to ba ranar da al'amarin Imam Hussein alaihi salam zai tsaya. Shi shaiɗan ba zai bari ba, su ma bayan Allah ba za su bari, ma'ana ba za su bar bauta Allah maɗaukakin sarki ba. Shi kuma shaiɗan a kowane lokaci yana nan yana shaiɗanansa, kuma ya ƙoƙari ya ga cewa lallai ba a bi Allah yadda ya kamata. To kuma ba shi shaiɗan wanda ya zama la'ananne a cikin Alƙur'ani, ba wai shi ne za a gani ba zahiri, a'a, wakilansa ne za a gani, wakilansa ne za a gani. So daga kamar yadda Imam Khomeini, Allah ƙara masa rahama da girman matsayi, yake cewa kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala. To wannan magana tana nan, ba ranar da zai zama babu shaitan, ba ranar da zai zama babu Annabi Adam, ba ranar da zai zama babu ainihin Yazidu, sannan babu ranar da zai zama babu Imam Hussein alaihi salam har yanzu duniya da ta kai. To daga fafutuka ce tsakanin rundunoni guda biyu, rundunar Allah da manzansa ƙarƙashin jagorancin wilaya na addinin Musulunci. A yanzu sai mu ce wilaya ƙarƙashin ainihin Ahlul Bait alaihi salam, da kuma rundunar shaidan ƙarƙashin jabberin da ya zama shine iko ke hannunsa a wannan duniya. To daga wannan haka zai ci gaba. To kuma haka su ma ya kamata al'ummar musulmi a riƙa ganar da su ɗaya bayan ɗaya, lokaci bayan lokaci, har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala ya yi ma wannan duniya ɗin alƙawarin cewa watan wata rana addinin nan baki ɗaya yadda manzon su ya zo da shi, to haka duk duniya za a bi wannan addinin ɗin. Da kafirci da munafinci da sauran abubuwan da suka zama ba addini ba, to za su durƙushe. Wanda zai kafircinsa ya kafircinsa a alifaka, a munafunci. Wanda za su yi addini su yi addini da izza da buwaya. To kuma abin yana nan tafe. To daga rayar da al'amarin Imam Hussein alaihi salam, to ainihin ka iya cewa shimfiɗa ce ko kuma ci gaba ne zuwa wannan lokacin. Allah ya muna fata Allah ta'ala ya kai mu cikin ƙoshin lafiya da ainihin wadataccen imani, imani ɗin mai aiki, ba imani suri ba, imani na sunan kawai shi kenan, wannan mumini ne ko kuma dai ya yi imani. Idan irin wannan imanin ne, to gaskiya muminan suna nan da yawa, amma kuma imanin da baya da karsashi ko motsi na tunkarar kafirci, to ba irin wannan imanin muke so ba.
Ba kuma irin wannan imanin ake so ba. Imani wanda zai dasu a zukatan musulmi, ya ji cewa lalle lalle kam koyarwar Imam Hussein alaihi salam ita ce mafita a wannan zamanin, a wannan zamanin. Sannan kuma abinda Yazidu yayi, to shi kuma wannan abin duk inda ya samu kansa, to akwai Yazidawa. Yazida ba ko menene Yazidu ba, shi ne ƙoƙarin dushe hasken musulunci da mai da al'umma bisa doron al'ada, ko abin da Bature ya zo da shi, ko bisa al'ada, ko bisa wata saƙafa, ko bisa wata wayewa, ko ma wace ce. So da haka su malam suna cewa zaman aza ya ɗauki salo irin na faɗakar da al'umma wane ne Imam Husaini ko menene ya yi, ya zama mutane su san haka, sannan kuma su san wane ne Yazidu. Kada zo mu karanta labarin Ashura, mu ji labari, an ba mu labari an kashe Imam Hussein, ga kaza, ga kaza, ga kaza, shikenan a sha labari a tashi. To idan ba gwama shi da haliyan wane ne Imam Hussein, kuma a wannan zamanin wane ne ke bisa tafarkin Imam Hussein, kuma su musulmi su wane ne suka zama sahabban Imam Hussein, to kawai ya zama an karanta ma mutane tarihi an tashi. Amma abinda zukata za su tsayi da shi, wanda za a fuskantar da su, to zai zama kawai an karanta kisoshi an tashi, a yi kuka, a tausaya ma mutane, amma fa aliyan a aikace, to wace natija aka samu? To sai ka ga ya zama ainihin wato kamar ainihin yadda ake tafsiri a Alƙur'ani, a ta tafsiri, a jawo ayoyi, a gwada ma mutane muminan da ake magana a cikin Alƙur'ani muminan da ne, kafiran da ake magana a cikin Alƙur'ani kafiran da ne, munafukan da aka yi magana da su a cikin Alƙur'ani ainihin munafukan da ne. To kaji yanzu Alƙur'ani mun mai da Alƙur'ani ne, mun mai da Alƙur'ani yana gaya mana tarihi. To in ka haka ne, to kaga sai ka ga shi kamar Alƙur'ani ne kamar ba wani tasiri, ba wani tasiri. Wanda shi Alƙur'ani a bayani ne domin a gaya maka kissa, ka ji ya aka yi, me ya faru, kai kuma menene za ka ɗiba daga cikin aiki. Misali, za ka ga yanzu kana kiran sallah, ladan na kiran sallah, musulmi na jin kiran sallah, amma kawai shikenan sun ɗauka kiran sallah shikenan, kiran sallah, an kira sallah, a je a yi alwala, a zo a yi sallah, shikenan an gama. Amma me ke cikin kiran sallah ɗin? Kullum kana jaddada menene? Bara'aka ga duk wani tsari, in tsari ne, in mutum ne, in mene ne, to kullum kai kiran sallah ko kai iqama kana jaddada bara'aka ga abin da ya saba ma Allah madaukakin sarki. Sannan kuma kana jaddada wilayarka zuwa ga Allah da manzon Allah da a'imma alaihi salam. Amma shikenan ya zama labari, ya zama abu kawai shikenan na kullum, Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan an gama. Amma menene wannan Allahu akbar ɗin da kake magana, me ma'anarsa? In ka kwatanta tarihi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ce Allahu akbar, to kana cewa duk wani gunki, duk wani tsari, duk wani abu, in dai ba wanda Allah ta'ala aiko manzansa sallallahu ta'ala wasallam, babu shi. Kana cewa babu shi ne bisa imani da yarda da kuma tsayuwa kan wannan. Domin magabata sukan gwada imaninsu da zuwa Ka'aba su ce Allahu akbar, mushrikai sai su fito: "Wa'annan gumakan kuke cewa akwai wanda ya fi su? Kuna cewa wannan gumakan akwai wanda ya fi su?" Shine Allahu akbar. To yanzu in ka ce Allahu akbar, kana nufin wannan tsarin da ake tafiya a kai da masu tafi da shi da abin da suke gani shi ya gina ƙasa shi kaza, to Allah ta'ala shi ne ya fi komai, gara na Allah da na kowa da komai. To idan wannan shi ne manufa, kuma aka yi wannan, kuma aka aikata a aikace, to kana cewa babu hukuma sai ta Allah, kamar yadda su malam suka ambata.
Da su malam suka faɗa ka kuma suka tsayu akan haka nan, me ka gani? Me ka gani? Sun ƙyale? Kaga ba su ƙyale ba, saboda Allahu akbar ɗinsa to tana da ma'ana, kuma wannan ma'anar shi ke karantarwa, kuma wannan ma'anar shi ke an karar da al'umma su dawo da kai shi. Sai suka ga akwai haɗari. To ya ce Allah ko sai ka zo ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana shela, kana gaya ma duniya. Lokacin da aka ci Faransa da yaƙi, Turawan Faransa, wani baturen Faransa sai zo Misira yana yawon rangadi, sai ji liman ya kira sallah yana ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Ya saurara, ya saurara, ji wannan abin yana ta ci gaba, sai kira wanda ke tare da shi, ya ce wannan abin yana da hatsari gare mu. Sai da ka yake ha ba wani abu. Ya ce ba da haɗari, ya ce bai da haɗari. Me yake cewa? Ce yana kiran mutane a zo a yi sallah. In an yi sallah akwai mara ce ba matsala. Shi kenan suka ci gaba da ran gadi, ladan ya ci gaba da kwara kiran sallansa. Yau ladan sai ya ci gaba da kiran sallansa, shi kuma ya ci gaba da ran gadinsa. Kaga kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, bara'a ce game ga tsarin da ke tafiya a kowane zamani. Kamar sai muka ɗauka cewa shikenan yanzu kawai bai da wani tasiri, mun mai da kiran sallah al'ada. To haka nan in muka mai da zaman aza al'ada ko munasaba, mu tashi shikenan mu tafi, ga kafirci da kafirai da munafukai da mataimaka kafirai suna nan bai bai mu, muna ta tafiya lafiya lau. To za a zama mene? Za a zama shi'ar ƙasashen duniya, za a zama 'yan shi'ar ƙasashen duniya. Akwai shi'a ƙasashen duniya sosai gaske fiye da yadda kike tsammani. Kamar India akwai su sosai, amma ina tasiri? An haife shi ɗan shi'a, babansa, baban babansa, kakan kakansa, mahaifiyarsa da kowa da kowa duk 'yan shi'a ne. Amma ne gwagwarmayar Imam Husaini ta sha ne, ta sha ruwa, ta zama al'ada, ta zama gado, ta zama kaza da sauransu. Ba a gaya ma mutane menene waye Imam Husaini, me yi kuma dan me yayi wannan abin ne. To da yanzu lokaci yayi da al'umma za su fahimci menene Imam Husaini ne, kuma a wani lokaci, kuma a kan me. Na san marubuta suka ce Imam Husaini ya yi domin ya ƙwaci mulki daga wanda ya gaji mulki. Suna nufin Yazidu shi ne ya gaji mulki, babansa ya mulki Mu'awiya, baban Mu'awiya ya mulki, yana so ya ƙwaci mulki daga hannun masu mulki, gado bisa gado, ya zo ya ƙwaci wannan mulki. Akwai masu musulmi ma za ka ji irin wannan magana tana fitowa bakin musulmi, wanda kaga wannan bai san me ake ce ma ainihin wato musulunci ba. To musulunci, baban Imamu Husaini, in ka gane haka nan, in kuma ba gane ba, bari in ce maka kakan Imamu Husaini, watakila za ka yadda ka gane shi ne wa, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shi ko manzon Allah an ce wa ne? An ce ya fi kowa a duniya, ba yi kamansa ba ko ba za a yi. Saboda haka shi ne ya naɗa Imamu Husaini alaihi salam a matsayin shi ne imami na musulmi, imamin shari'a, imamul huda, limamin shari'a.
صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد.
Wannan manzon shi ya zo da shari'a, ya shiryatar da duniya ta kai da babu wanda bai san manzon Allah. Akwai wanda bai san shi ba, ba ina nufin musulmi ba, har da wanda ba musulmi ba, domin sukan ce manzon musulunci, marubuta tarihi da sauran masu ilimi da sauran sukan ce manzon musulunci. Akwai wanda bai san musuluncin nan ba, kuma wanda bai san shi ba. To shi wannan manzon musulunci shi ya ba Imamu Husaini alaihi salam ainihi wato Ya naɗa shi a matsayin shine jagoran musulmi, jagoran musulunci na shari'a, wanda ba su ba manzo su ba samu wani wanda ya kira kansa imamin shari'a ba, sai dai su ce shugaban muminai, su ari sunan da aka ba Imamu Ali, Imamu Hussein, Imamu Ali alayhi salam, su rataya wa kansu. Amma imamin shari'a, imamul huda, to ba samu. Kuma a cikin Alƙur'ani, wanda ya zama shiryayye mai shiryatarwa shi ya fi cancanta a bi, ko kuma wanda shi za a shiryatar da shi? Da wanda zai shiryatar da wanda za a shiryatar da shi, wanne ne ya fi cancanta a bi? Wa ya fi cancanta a bi? Wanda yake shiryayye mai shiryatarwa. To da Imamu Husaini da shi Yazidu, wane ne ya fi kamata ya bi wani? Shi ya ce shugaba ne, amma bai ce shugaban shirya ba. Ko ya ce shugaban shirya? Bai ce shugaban shirya ba ne. Amma shi Imamu Husaini, shi kansa Yazidu da baban Yazidu duk sun yarda cewa Imamu Husaini limamin shirya, shirya tawa ta musulunci wanda manzon Allah kakansa ya zo da shi. Kuma ya faɗa cewa ba na fito domin wani abu ba, ko don neman mulki, ko don neman iko, ko don wani dalili, ba komai nake nema ba, ina neman ya zama addinin da kakana ya zo da shi ya zama ya tabbata, mutane su gano haka ne cewa ba waɗannan masu wasa da addini. Yazidu, lokacin da Mu'awiya ya ga cewa gashi lokacinsa ya tafi, ya kusa mutuwa, ya kira ɗansa Yazidu, ya ce, to kai Yazidu, haɗa waƙe, to kai Yazidu, muna so mu naɗa ka kai ne shugaban musulmi, amma kuma halin da kake ciki da abin da al'umma suke karantawa, abubuwan da kake yi, ba mu da bakin maganan da za mu ce kai ne wakilin addini ko kuma kai ne shugaban musulmi. Ba mu da wannan bakin saboda ayyukan da kake yi da irin shaidanin da kake yi. Yace to bari in baka shawara, ga manufanmu, ga abin da muke so. Da rana ka zama mutumin kirki, in ya so in dare ne ba a ganin ka, sai ka je ka yi abin da ka ga dama. Sai ka ba mu dama mu nemo malamai, mu nemo masu magana, a gyara ka, a wasa ka, domin da rana ana ganin ka mutumin kirki. Sai mu samu damar yin magana, mu ce to kai ne mutumin kirki, kai ne ka gaji babanka da sauransu da sauransu. To wanda babansa ya masa irin wannan shaida, ina ne zai zama shi ne shugaban al'ummar musulmi in banda musulmi sun lalace? In banda musulmi sun lalace, yaushe ne wanda babansa ya yi masa wannan shaida ɗin na cewa ya zama mutumin kirki da rana, da daddare kuma ya je masha'a masha'a da Yazidu yake tana nan rubuce a littattafai, ba kawai a littattafan Shi'a ba. Da in mun faɗa mutane su ce to dai wannan kalma da maƙiya musulunci suka gitta cewa ga wasu mutane da suke zagin sahabbai, wannan kalma ɗin ta yi ma ainihin wato musulunci illa babba, illa babba. A ga mutum gaskiya ya ji wannan ita ce gaskiya, amma da an ce ana zagin sahabbai shi kenan ko komai ya rushe, duk gaskiya da ya riƙe kawai sai ya warware ta, ya yada, ya ce ana zagi. Sai ka rasa ta ina suka sami wannan abin ta ana zagin sahabbai, ta ina suka samu wannan, wani tunani ne ya dasa musu cewa zagin sahabbai kaza kaza kaza. To idan zagin sahabbai matsala ne, zagin Imamu Ali shi ko ne shi ba matsala? Kisan iyalan gidan manzon Allah shi ba matsala? Shi ba matsala? Ba zagi Imamu Ali ba, ba tsine masa ba, ba kashe 'ya'yan manzon Allah ba, shi wannan ba matsala ba ne? Kuma an sani in ka ce Yazidu ga abin da yake yi wanda babansa ya masa shaida da al'umma sun masa wannan shaida ne, sai ce kana zagi Yazidu. To a irin wannan yanayin da musulmi suka kasa tantance tsakanin mutanen kirki da mutanen banza, Malamai suka kasa tantance mutanen kirki da mutanen banza. Wani mutumin kirki, wanne ya kamata a bi? Wanda yake shiryatarwa kuma shiryayye mai shiryatarwa, ko wanda ya zama ɓatacce sai an shiryatar da shi, wa fi cancanta a bi? In ka tara mutane za su ce shiryayye mai shiryatarwa, ba za a bi ɓatacce wanda sai an shiryatar da shi, za su gaya maka. Amma in ka zo ka ce to a zo a bi Imam Hussein, sai su ce a a. Ko kuma yanzu haliyan yanzu da muke magana, yau ɗin nan da muke magana, malamai da ita al'umma baki ɗayanta, baki ɗayanta, a gaya mani, kuma su ma sun sani, su ma sun sani wa ke kan gaskiya. In muka dawo nan ƙasar, wa ke kan gaskiya? Sun san abin da ake a ƙasar nan ko wanda ya jahilci abin da ake yi, amma kuma an yi haza can wurin, an yi haza can wurin. A duniya wasan ke kowa san wanda ke kan gaskiya a duniya an sani, amma kuma an kasa bi. To irin wannan yanayi ne da kuka gani, gara waɗancan da su suna itirafi da cewa addinin ƙasa, addinin daula al-Islam, sun yadda da aƙalla sun yadda addinin daula al-Islam. Amma mu yanzu ba a yadda addini ya zama dinin daula ba, ba a yadda addini a ce addinin Musulunci shine addinin ƙasa ba, a yadda ba. So da ana zaune bisa ƙasa da ta kafirce ma Allah, da babu tunanin cewa akwai mahalicci Allah Maɗaukakin Sarki. A ƙa'ida, a aƙidar ƙasa, babu Allah a ƙasar nan, babu Allah, babu shi. Tambayi 'yan ƙasa. A tsarin ƙasa sun ce ma ƙasar secular state. Secular shine maguzanci, babu ruwanta da addini. Amma Imam Hussein alayhi salam ya ga mutanen nan ga suna da'awar imani, amma abin da ke tafi da rayuwarsu gargajiya ne da fasadi. Lalatattu suke iko da al'umma, an kauce daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya fito ce to dole a gyara, a gyara. Ba ya ɗauki takobi ya ce a gyara da tsiya ba, ya sifantu da addini, yana kiran mutane ku zo ga addini, wannan abin da ake ba addini ba ne. So daga sai ya zama abubuwa guda biyu ake gani. Ana kallon Imamu Hussein alaihi salam a matsayin ramzi na addini, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ganin wannan zahiri. A ɗaya ɓangaren kuma ana ganin ga wani wanda aka san tarihinsa, aƙalla an san tarihinsa, kuma ga halin da yake ciki na rashin addini da ma ƙoƙarin ɓata addini. Ga ma wani abu wanda watakila yana shi ma yana nan rubuce a littattafai. Saura da ta taso daga Misira akan khalifan wannan lokacin, Khalifa Usman, Ummul Mu'minin Aisha ta ɗauko kayan manzon Allah ta ce wannan khalifa ɗin wannan ya tsufar da addini kafin rigar manzon Allah sosan ta tsufa. Wannan ruwaya sunna ne. Wannan khalifan ya tsufar da addinin manzon Allah kafin rigarsa ta tsufa. Tana yawo tana gama mutane. To bayan shi Khalifa Usman, ga khalifa shi Imamu Ali alaihi salam, mutane sun rasa layi ko wurin dafawa, su aka ce to mafi kyawu a koma ma Imamu Ali wanda aka guda, da in ba haka ba abubuwa za su tarwatse, kuma in sun tarwatse ba a san ranar gyara ba. So tun da wuri mu koma kan gaskiya.
Uwar bari suka gani suka koma ma Imamu Ali. Ganin uwar bari yasa suka koma ma Imamu Ali. Imamu Ali ce ba zai karɓi bai'a a ɓoye ba, ko a gida ko a wuri, a je masallaci. Suka yi itirafi, aka yarda ya zama khalifa. Shekarun da ya yi, Mu'awiya shi ma ya yi. To bayan nan da wayannan shekaru sannan ka zo da Yazidu. To idan ya zama khalifa na farko da na biyu da na uku sun tsofar da addinin manzan Allah, to ina ga bayan su ma kuma wasu shekaru aka ƙara har ya zuwa lokacin Yazid, lalatarsa ta bayyana zahiri, kowa ya sani. Kaga abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa, al'umma ta ƙara taɓarɓarewa. Kaga saura a ne saura a bar addinin ma kawai baki ɗaya. A daidai wannan lokacin ya zama mutane ma hatta sallah da kiran sallah da abubuwa da yawa aka canza su, kuma har yanzu ba su koma daidai ba, har yanzu maganan da muke. Misali, hayya ala khairil amal, wake wannan kiran sallah? Ba a canza ba, ba a rage ba. Kabbarorin da ake a cikin sallah, wani liman ke, wani mai sallah yake kabbarorin sallah? Ga hadisi ya zo a cikin fassara inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika, fasalli li rabbika. Aka kawo hadisi cewa li kulli shay'in zina, li kulli shay'in zinatu, wa zinatu salati raf'ul yadaini inda kulli takbirati. Duk sanda kace Allahu akbar, kace Allahu akbar, to akwai daga hannu. Ina wannan hadisi? Ina wannan hadisi? Imam alayhi salam ya ja sallah tsakanin sahabbai, suka ce ka wannan Imam Ali har ya tuna mini sallan manzan Allah. Imam Ali ya tunatar da su sallar manzan Allah. Ba su sallah kenan suna yi, wace iri suke yi? To ina ga lokacin shi Imam Hussein alayhi salam da zamanin yanzu, wani ce a Imam Ali yana sallah ne? Imam Ali yana sallah ne? Aka ce eh, yana sallah. Propaganda ta kai ana nuna ma mutane Imam Ali alayhi salam baya sallah. Menene suka kulla can baya? Me ake yi? Sallah an abin ga zakka ga ta nan, abubuwa na addini ga su nan da yawa an zaizaye su, babu su. To me ya kamata Imam Hussein ya yi? Kuma jagorancin ƙasar take hannun wasu wanda ba ahalin wannan ba. Imam Hussein ya yi mene? Ya kama hannu ya shu ya je fada a ce to gafarta mana, yi mana addu'a ne, ku ne yan gidan manzan Allah, ku ne jikokin manzan Allah, ku yi addu'a ƙasa ta zauna lafiya. Ya jawo aya wa ɗi'ullah wa ɗi'ur rasul wa ulul amri minkum, hadha min al-amri minkum umara'ul muslimin. Ko ba haka wannan mutane suke cewa shugabannin? A ce to ga hadiya ɗan gidan manzan Allah, gashi, ku saurare shi, ku bi shi, ya ta wa'azi. Ko ba suke ba a dawo ma addini, asalin addini, asalin abin da manzo ya zo da shi, a zo da shi. Ko bil hasali ma ba kai ne ka cancanci jagorantar al'umma, shi ne magana. To suka je ai shi shugabanci yake so, ba maganar shugabanci ba ne, ba maganar shugabanci ba ne, maganan wane ne Allah ta'ala ya bashi ijazar jagorantar al'umma. Yadda ka san Allah ta'ala kan zaɓi annabi da manzo ba hannun kowa, ba hannun kowa, ba shawara da kowa. Allah ta'ala ya ga dama ya zaɓi manzon Allah tun ragini tun razzai, kuma ya tsara daga shi har ya zuwa ainihin imamin ƙarshe, duka zaɓe ne na Allah Maɗaukakin sarki. Tun daga annabi Adam Har ya zuwa imamin ƙarshe, wanda su ne hujjojin Allah a doron ƙasa, duka zaɓen Allah ta'ala ne.
صلوات على محمد وآل محمد.
Duk wanda kaga ya shigo, to ɗan karambani ne. Duk wanda ya zo ɗan karambani. Tun Allah ta'ala ya ga mana: inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina zuriyatan ba'daha min ba'd. Dukkanin annabawa zuriya ɗaya ce. Masu cewa addini ba gado bane, abin da ake nufi addini ba gado bane shi ne kada ka ce ni na gaji musulunci daga iyaye da kakanni, shikenan ya zama kamar al'amarin gado. Suka ba addini ba sai kayi ba, gwagwarmaya ba sai kayi ba, bauta ba sai kayi ba. Ba haka bane. Na'am, yana da kyau ya zama kaka da kakanni, silarka, tsatsanka babu mushrikai, babu kafirai, abin alfahari ka gaji musulunci iyaye da kakanni, amma kuma sai kayi, sai kayi, kuma sai kayi aiki. Iyayenka suna musulmi bai wadatar da kai daga aiki. To don haka Allah ta'ala ya riga ya gama zaɓensa tun daga Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa imamin ƙarshe. In wani kutso, ɗan karambani ne. Sai fa wanda Allah ta'ala ya kaddara ya zama mujaddidin addini. To ko mujaddidan ma su ma in ka bibi tarihi zaka danganta su da manzon Allah. Kamar yanzu nan kusa kusa, Shehu Mujaddidi, an dan tarihi ya danganta shi da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Khomeini, ko baka tambaya ba, ko baka tambaya ba, wa kake kallo? Eh, shi ma tarihi ya dangana shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali Khamenei, jagoran musulmi na duniya, ba na Iran ba, na duniya, shi ma jinin manzan Allah. To waɗannan abubuwan sai ya zama kawai ana so a share addini da share gidan manzan Allah, a daina sauraren gidan manzan Allah, a daina ganin zuriyar manzan Allah wanda shirya ke hannunsu. In an share sai suka zama tarihi, me za a yi? Sai a yi masha ai abin da aka gada. Sannan kakan shi Yazidu, ko mu ce kakan kakansa, ya riga ya musu wani slogan. Me za mu ce musu slogan? Take: babu wani wahayi da Allah ta'ala ya sauka, babu wani addini da Allah ta'ala ya sauka. Ya gaya musu haka saboda addinin da Muhammadu Rasulullah sallallahu ya zo da shi, to ku maishe shi ƙwallo. Jagorancin da ya zo da shi Muhammadu Rasulullah, to ku watsar da shi, babu shi. Daga shi kawai ba sauran wani wanda zai taso daga gidansu. Wannan ya kama, wannan ya kama, wannan ya kama, wannan ya kama, wannan ya miƙa ma wannan, ya miƙa ma wannan, kuma a zo a kashe gidan baki ɗaya, sai addini zai zama tarihi. Wannan shine kakan kakansa Abu Sufyan ya gaya ma ainihin waɗannan Banu Umayya su yi, kuma haka suka yi tsawon shekaru. To bisa wannan Yazidu ya amsa kiran kakan kakansa yake ta yi, kuma suka yi, kuma sun himmatu a Karbala sun yi wannan. Ba su yi wannan wai da nufin kawai suna tunanin Imamu sai a ba wannan suke yi ba. Abinda suke nufi baki ɗaya zuriyar manzon Allah, in dai akwai wani namiji to a kawar da shi. Shi ne tunaninsu, su kawar da addinin wannan ma addinin da ake gani wai akwai da sauransu, to a kawar da shi. Ba sai ce akwai al'amarin Allah ta'ala ba. Sai ya raya musu da Musa a gabansu, Ali Zainul Abidin. Suna ganin yaro ne, Suna ganin bai isa ya komai ba, kuma ga su zarata, ga su ga shugabanci, ga jagoranci, ga kuɗi, ga komai. So daga wannan yayin da ake gani ma ai ko balaga ma bai yi ba, so daga bayar da za a yi a samu wani abu har ya zama ya fi ƙarfin, so daga an ma ci nasara. Ba san ta Allah tana nan. To don haka shi kenan jagorancin da ka samu a lokacin zamanin ka kai kaga an saki addini, to abin da ya hau kanka shine gwagwarmayar Imam Hussein alaihi salam hau kanka. Dole dole ka abin da ya hau kanka kenan. Shi manzo Allah ne ya samu, marasa addini ya samu ko a Makka ya fafutuka, ya fafutuka har ya hijira, addini ya zo ya tabbata. Sai jairai sun suka nemi su dawo, suka dawo ga su da kalmar la ilaha illallah, amma babu la ilaha illallah in ba ta aiki. Ga Muhammadu Rasulullah a bakunan su, amma Muhammadu Rasulullah baya aiki. Ana nufin Muhammadu Rasulullah, Muhammad bin Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, zaɓen Allah ne, kuma shine khalifan Allah, shine hujjar Allah a tsakankanin wannan al'ummar da suke wannan zamani. Bayan ba shi ga khalifofi hujjojin Allah a tsakankanin al'umma, su ne hujjojin Allah. So daga ta yadda za a ja al'umma bisa ga shari'ar da Allah ta'ala ba manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce to shi yanzu mu faɗi Muhammadu Rasulullah, amma bai da tasiri, domin ba shi ne wanda kake da shi yanzu, ba shi ne hujjar Allah. Ko jagoran wannan zamanin hujjar Allah ne? Wani mutum ne ya zama hujjar Allah a tsakankanin wannan al'umman yanzu mu nan nahiyar? Wane ne? Waye hujjarka a gaban Allah wanda shi ka bi, wanda ya ja ka har ya kai ka zuwa ga Allah? An ce jagora, jagora ana nufin makaho da majayi. Na ga yanzu watakila babu wannan sandar ko an samu ci gaba, amma abin da ake nufi da jagora shine gora na nufin sanda, sanda. To akwai mai jan wannan sandan. Wa ake jama wannan sandan? Shine makaho, makaho da bai san baya ganin gabansa. To in zai tafiya kai je ya faɗa kwata ko ya taka dutse ko wani abu wanda zai cutar da shi, bari ya samu mai ido ya riƙe masa wannan sandan, yana ja makaho na bi, yana ja makaho na bi. To shi ne ya samu asalin jagora, wato jagora ja wannan gora. Za ka ji wa kana ce ba yaron shi ja mana, ja mu, ja, ja mu tafi. To shi ne ya dawo cikin musulunci, ma'ana musulmi suna da jagora. Allah ta'ala turo manzanni su isar da saƙon Allah, su kiyayi mutane har ya zuwa ƙarshen rayuwarsu, ya koma da su zuwa ga mahaliccinsu, ya jagorance su, ya maida su zuwa ga mahaliccinsu. Lokacin annabawa, wannan annabi shine hujjar Allah, shine shari'ar Allah, ya ja mutane bisa shari'ar Allah, ya maida su gaban Allah ta'ala tsaf lafiya lau. To yanzu wane ne kake bi wanda zai ja ka har ya maishe ka gaban manzan Allah, gaban manzan Allah ya ja ka zuwa ga Allah ta'ala gobe kiyama? Wane ne? Shi ake magana, shi ake magana. Ɗauko zamanin manzan Allah, waɗanda suka bi manzan Allah a nan duniya, in an je lahira za su tafi gurin wa? Gurin wanda suka bi. Wanda ya bi Abu Sufyanu, shugaban Makka na wannan lokacin, in suka mutu gobe kiyama tare da za a tashe su? Jagoransu. To saboda haka Imam Hussein alaihi salam yana neman al'umma ya ganar da su ba Yazidu ne zai ja su ya kai su zuwa ga Allah ta'ala ba, ko ya kai su gaban manzon Allah. Abin da ake so su gane kenan. To sai wasu suka gane, dama sun sani, tsoro ne da propaganda ita su kai su inda ya kai su.
Da kuma jarabawa dai daga Allah maɗaukakin sarki, a jarrabi muminai da waɗanda ba muminai ba, a jarrabe su. Mai imani mai ƙwari ya tsayu, mai imani rako-rako shi kuma ya riƙa ya tsaya yana kallon to waye zai ci nasara. Idan sarki ya ci nasara, ya ce to dama ranka ya daɗe, mu muna tare da kai, da wa'ancan yan fitina ne. Idan kuma yan wa'annan da ake ganin ba wa'anda suka yi majagora bara'a, suka ce ba su yarda su bi shi ba, suka ci nasara, ce to dama ai wancan dama mun san lalatacce ne. To wannan shaidar da kai ma kanka lalatacce ne, to gobe kiyama za ka kasance tare da shi, domin ba wani wanda zai je lahira ya lalata ya ce bai san waye yake, babu shi. Al'amalu lil akhirah, al'amalu lil akhirah, amalul akhirah, aikin lahira. Zuciya ba ta munafinci, zuciya ba ta munafinci, ita ma take mai da mutum munafiki. An lura? Yawwa, duk abin da kake zuciyarka tana nan tana gwada, ta san abin da kake. Ko za ka yau baka san abin da kake yi ba, ka sani, ka sani. To haka abin yake. So daga sun san wa'annan inda suke rayu din na a wannan lokacin, sun san cewa ba bisa tafarkin Allah da Annabi suke ba, sun sani. Su ma mabiya sun sani. In kana da wani kakanka wanda kuke wasa da shi, akwai wasa tsakanin kaka da jika ko? To cikin haka ce da Allah kaka, wa'annan mutanen da kuke bi na Allah da Annabi? Ka tambaye shi me zai ce maka? Eh, ya ce don Allah waɗannan da muke bi wanda suka zama jagorori, don Allah su ne hujjar mu gobe kiyama gaban Allah? Su ne khalifofin manzon Allah? Yanzu in mun bi su za mu shiga aljanna ko kuwa? To zai gaya maka. Ashe zukata sun san wannan da abin halin da ake ci ba daidai ba. So daga shi yasa shi Imam Hussein alaihi salam ya ce musu ga yadda za a ga yadda za ga yadda za a. Abu Huraira wanda ake karantawa a hadisai, ga jagora Mu'awiya, ga Imamu Ali alaihi salam. In lokacin sallah, in lokacin cin abinci ne sai tafi gidan Mu'awiya, in lokacin sallah sai tafi gidan Imamu. Ka ce to kai ya kake haka? Lokacin sallah sai ka zo gidan Imamu Ali ai sallah, in abinci ya taso sai ka tafi can, ya haka? Yace sallah bayan Imamu Ali aka wamu, sallah bayan Imamu Ali ita tafi ƙarfi, ita tafi tsayuwa, shi da addini. Amma abinci kuma gidan Mu'awiya a da samu abinci kuma gidan Mu'awiya ya fi daɗi, ya fi mai. To ashe mutane sun sani, sun sani. So daga yanzu a wannan zamanin bin malam Zakzaky haɗari gare shi ko ba haɗari? Yawwa, yanzu za a yi ne, yanzu a yi shahada. Bin dimokuraɗiyya kuma menene? Eh, a'a, ga wasu dai, wasu a da samu bin dimokuraɗiyya ya fi mai da romo ko ba? Amma sauran talakawa fa bala'i, sauran talakawa bala'i, ko ba haka bai? Amma su masu goyon bayan dimokuraɗiyya daga malamai da sauran sarakuna da sauran waye-waye, duk da cewa suna nan ana datsa su, ana musu abin da aka ga dama, ana so a mai su ba baki komai ba, amma duk da tun da akwai romo, to bari su ƙara matsawa ga. To sai gashi halin da ake ciki, an lura. To haka dai abu yake. So ita gaskiya ɗaya ce, amma binta akwai matsala. Matsala ta ne, ko dai a raba ka da ranka, ko kuma ka bi. Kamar yadda shi Imam Hussein alaihi salam ke cewa idan Addinin kakana, addinin Musulunci, ba zai tsayu daram ba, to ina masu takubba? Ku zo ku sassare ni in koma ga Allah.
هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا
El-Zakzaky.
Idan addinin kakana ba zai tsayu ba, to ina masu takubban kashe masu son addini? Ku zo ku kashe. Almautu fi da'atillahi khairun min ne fil hayati fil ma'asiyah. A mutu tafarkin Allah ya fi a rayu cikin saƙon Allah. Yaya? Yaya? Shahada a tafarkin Allah da rayuwa cikin wannan zilla da ƙasƙanci, wanne ya fi? Ta ci gara mu rayu ko da cikin zilla ɗin, gara dai mu rayu. To a ci gaba da rayuwa, a ci gaba da rayuwa, ƙarshe ina za a? An rayu, an rayu, an rayu, an rayu, daga ƙarshe ina za a? To in ka mutu yau da wanda ya mutu shekara 30, 40, 50 baya, me bambancin ku? Duk ba kuna cikin kabari ba? To kai ka rayu, ka rayu, ka rayu, baka more rayuwar ba, in banda bala'i da yunwa da fatara da talauci da gana wanda azzalumai suka yi maka. Sun ce ƙasa tasu ce, sama tasu ce, ƙasa tasu ce, tattalin arziki nasu ne, rijiyoyi nasu ne, komai nasu ne. Ko ruwa ka ɗebo daga ƙasa, ka sa kuɗinka, kai borehole, ka fiddo famfo, ka gyara komai, kana sai da su ci kawo, kawo ne rabin ruwan ma nasu ne, ruwan ma nasu ne. In ka je ka saro ice ka shigo da shi gari, sai a tare, ina rabin? Daji nasu ne, ƙasa tasu ce. Da ka je ka yanki fuloti, sai ce wa baka izini? Wannan ƙasar gwamnati ce. Kai talaka, to me naka kai? Me naka kai talaka? Me kake da shi? Naka haƙilo da leburanci. Haka Allah ya shirya? Ba haka Allah ta'ala ya shirya. To saboda in ma kace ba za ka mutu ba a tafarkin Allah, za ka yi ta rayuwa, to za ka rayu cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, ƴaƴanka su rayu cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, ƴaƴanka su rayu cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Amma in muka yi irin na Imam Hussein alayhi salam, muka jajirce, to kaddara mun mutu, kaddara duk mun mutu kamar da sahabban Imam Hussein alayhi salam suka rasu, suka yi shahada. To a yau sama da shekara 1000, a yau wa ya ci nasara? Wanda aka kashe? Wanda aka kashe su suka ci nasara ko wanda suka kashe? Yanzu kabarin Imam Hussein da sahabbansa, akwai ranar da za a je kabarin ba kowa, ko dare ko rana? Su waɗannan wasan kabarin, ina kabarin Hussein, Yazidu? Ina kabarin babban su? Wanda ya san kabarin ya faɗa. Ko ma an sani, in ka ji wa za ka iske? Ba shi ba alamansa, ba shi ba alamansa. Sannan zarata na duniya masu neman ‘yanci, masu neman ‘yancin kansu, wanda suka san su mutane ne, suna so su san cewa su mutane ne, su tabbatar da suna da ‘yancin rayuwa, suna da ‘yancin faɗa albarkacin bakinsu, su ‘ya'ya ne haifaffu, ba bayan wasu ƙatti ba ne. Sun jajirce, kuma jajircewarsu tare da koyi da Imam Hussein alaihi salam. Waɗansu ba musulmi ba ne. Malcolm X na America ba musulmi ba ne, amma ya gano cewa hanya mafi sauƙi na neman ‘yanci da sauyi da tabbata akan abin da mutum ke so shi ne sadaukarwa. Sai an sadaukar, ya sadaukar kuma ya cimma nasara. Kwanan nan Nelson Mandela, an sani ya shekaru da yawa a kurkuku, da wannan karan, wannan karan, ya ta shiga kurkuku lokaci bayan lokaci.
Sai da aka ɗaga takalmin Nelson Mandela wanda ya zauna da shi a kurkuku, aka sai shi fan na wancan lokacin, fan 25,000. Takalminsa wanda ya zanna kurkuku da shi, wanda ke zuwa wanka da shi. To ina gare shi shi kanshi? Ya ta fafutuka a Afirka ta Kudu, ya ta fafutuka, ya ta fafutuka nema mu mutanensa yanci, bambancin launin fata. Baƙi ne shi. Afirka ta Kudu in ka baƙin mutum ne, makaranta baƙin mutum ba zai je makaranta iri kaza iri kaza ba. Asibiti baƙar fata ba za ta ce asibiti iri kaza iri kaza ba. Kai hatta hotel inda ake cin abinci, baƙar fata ba ta ita shiga wannan hotel ɗin, sai na fararen mutane. Ya ce bai yarda da wannan ƙasƙancin ba. Baƙaƙen mutane ba su yarda da wannan ƙasƙancin ba a Afirka ta Kudu, ba su yarda ba. Aka ce dole haka za a ce, kuma dole ba za a yi haka da bai yarda ba. ‘Yan kaɗan suka bi shi, ‘yan kaɗan baƙaƙe, ‘yan kaɗan suka bi shi. Nan ya samu goyon baya a ƙasashen duniya, ba a yarda da launin fata ba, kaza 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 da sauransu. Amma haka ya kahu. Aka ce to yanzu an ɗaure shi, an ɗaure shi, ba zai fita kurkuku ba har abada. Abinda ake so sai ya rubuta signing cewa ya daina wannan da'awar da yake na cewa yana nema ma baƙaƙen fata na Afirka ta Kudu, sai ya rubuta ya yi signing cewa yanzu ya daina wannan fafutuka. Ya ce ba zai ba, aka yi aka ce ba zai ba, sai aka ƙara masa azaba kullum, nau'in azaba iri-iri, takura iri-iri a kurkuku. Sai suka ce mishi ga littafi nan, maimakon kowane sati-sati ko bayan wani lokaci a kawo maka, gashi nan. Fitarka kurkuku ya danganta ga sa hannun da ga littafi nan ko ga fom nan, fom ne aka sa. Ka yadda? Eh. Baka yadda ba? Ka sa ka yadda, na yadda da barin wannan da'awan da nake ko wannan kiran ko wannan ba sa hannu kawai ka bari, ka fita, ka koma gurin iyalinka, ga zanna cikin jama'a. Kai kaɗai ne muka ɗaure. Matsi yayi matsi, matsi yayi matsi, wata rana sai kalli wannan fom ɗin, ya kalli biran nan, zuciyarsa ta buga masa, ka yanzu da ka ɗauka ka sa hannu, gobe ma ka fita. Simple, wani abu mafi sauƙi irin wannan, ka sa hannu kawai ka yarda ka fita. Ya ɗauko littafin, ya ɗauko biran, ya tunana, ya tunana, ya ce waɗannan shekarun duk da na sha wahala, yanzu kawai wannan signing ɗin da zai kawai shikenan duk ya tafi a banza. Ya ce sannan tarihi jikan manzan Allah Imam Hussein alaihi salam, shi fa wuyansa i bayar da ‘'ya'yansa da ‘'ya'yan ‘yan uwansa da danginsa da masoyansa, duk ya sadaukar da su, ya ce bai yarda ba. Sannan rashin yardar sannan ta wayar da duniya baki ɗaya, ka tuna don nuna musu hanyar neman yanci. Saboda ka shi ma yanzu bai yarda ba, ya aje bira, ya aje littafin, ya kera, ya jajirce. Aka yi ta matsi, aka yi ta matsi, ƙarshe dai sai gashi an sake shi, kuma abin da yake nema ɗin ya tabbata. So daga Imam Hussein alaihi salam, darsin da ya karantar ba ga musulmi kawai ya tsaya, har da masu neman duniya, har da masu neman yanci na duniya, ba kawai ga musulunci ba. So daga in ko haka nan ne, to mu musulmi mu muka fi cancanta mu sadaukar da rayukanmu da dukiyoyinmu tun da ba su kai na jikan manzan Allah. Girmanmu da matsayinmu da komai namu, in takamanmu mu ilimi muke da shi, mun kai ilimin Imam Hussein? Idan tunaninmu girma da ɗaukaka, mun kai na Imam Hussein? Idan tunaninmu shine nasaba, mun kai nasabar Imam Hussein alaihi salam? Da me muka kai ko muka kusa da shi Imam Hussein alaihi salam, wanda shi ya sadaukar ga al'umma kuma yanzu ta samu yanci? To daga wannan shine tafarkin da ya kamata a ce ainihin wato al'umman musulmi sun ɗauka. Wannan da'awa ta Imam Hussein ba 'yan Shi'a kawai ba, al'umman musulmi ko ma ba al'umman musulmi ba, duk masu neman 'yanci a wannan zamanin da Fir'aunoni, azzaluman duniya suka gama kai, suka gama ƙarfi, ya kamata a zo a wargaza shi. Ya kamata al'umman duniya su taru wuri guda, tunda ba wanda bai san adalci, wanda bai san adalci, ba wanda baya san adalci. To a haɗu baki ɗaya a wargaza wannan tsarin na waɗannan azzalumai. Masu addini su samu ‘yancin addini, wanda ba su da addini su sami ‘yancin walwala da yin abin da suka ga dama da abin da suke so. Shi ne wannan. So daga yanzu wannan zamani, wannan lokaci, lokaci ne na haɗuwa wuri guda domin tunkarar kafircin duniya baki ɗaya. Idan ba ka da jagora, to jagora Allah ta'ala bayyana da jagora a duniya. In ba jagoranci, to ga jagorancin nan. Iran ta ƙarƙaro al'ummar musulmi, ta gwada musu ina hanya, kuma ta kama hanya, kuma ta shiga gaba, kuma ta ɗaga tuta, tutar addini da tutar ‘yanci. In addini za ka yi, ga hanya nan, ga tuta nan, je ka jona baya. Idan ‘yanci kake nema, ga tutar ‘yanci nan sun ɗaga. Ga ta nan. Daga da'awar Imam Hussein alayhi salam, to ga wanda suke kallon cewa mulki ake nema, to ba mulki ake nema ba. Ana so a zaunar da al'umman musulmi su bi jagorancin da zai kai su lahira gaban manzon Allah, gaban Allah maɗaukakin sarki, bi kalbin salim, da kyakkyawar zuciya. Su kuma waɗanda suke masu neman ‘yanci da walwala, to su ma ga ta, domin ranar da aka kawar da azzalimi, to al'umma sun ‘yantu, al'umma ta ‘yantu. Domin wannan zaluncin ba inda ba shi, ba inda ba shi, ba inda ba shi, ko ina, musamman ma nan ƙasar. Zalunci tsirara gashi nan ana kallon shi. To saboda haka musulmi, lokaci ya da za mu falka. Mu 'yan Shi'a, ba lokaci ne na a za a ji tarihi a koke-koke a ƙare a ƙare ba, shikenan sai baɗin Allah ya kai. A'a, kuma ji ake so a tashi da wannan, a tashi da wannan. Wannan shine ma'anar ainihin labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. To wannan shine koyi da Imam Hussein a baki da aiki. To daga azama munan yankin, alhamdulillah, ga jagora. Kuma idan kana tunanin wannan abin ba zai yiwu ba, ko ma tarihi baya kaɗan, ga Shehu Usman, ga Shehu Usman. Ba yawa ba ne, imani ne da sadaukarwa da miƙa jini da dukiya domin ainihin wato ɗaukakar addinin musulunci. In kuma wancan ya zama tarihi, to ga halin da ake ciki yau na ainihin wannan kafircin duniya. Duk duniya ba na tsammanin akwai wanda ke tsammanin cewa watan wata rana Isra'ila za ta tashi. Na ji wani yana cewa da aka ce ainihin Iran za ta tada Isra'ila, ya ce haba, abinda sun ka wannan ma da suke ƙoƙari su kare yan Falasɗin sun kasa kare su, ya za ta tada Isra'ila? Ai ba ƙasar da ta isa ta tada Isra'ila. Dan ta tashi ko ba ta tashi ba? Da suka tashi suna gudu, sun san inda za su? Eh, sun san inda za su, inda suka fito. Sun san inda suka fito. Ko kuwa? Sun san inda suka fito. Kuma Imam ya ce musu, in kun tafi kakka ku dawo. Akwai wanda zai dawo yanzu? Ƙasar miliyan 7, yanzu wajen miliyan 2 sun tsere. Saura nawa? Ba a yi wata guda ba.
A murza mu gani miliyan nawa za su tashi. Ko kuwa? Saboda abu ne mai yiwuwa, musulmin ne ko ba su tashi ba, a falkar da su, su falka, su falka. Wani mutum ya ce wai abin da ya kamata, Buhari tun da ya kashe na Zaria, to yanzu ya ba da oda kowane gari su cimma na garinsu, a fatattake su. To a juya, a juya, kowace ƙasa ta fara tunanin ya za ta yi ta haɗa kanta, ta rungumi juna, su tsayu da kansu da manufa ɗaya, har Allah kawo musu mafita, har Allah kawo musu mafita. Kafiran nan suna nan suna sun duƙe, sun sha kashi a Isra'ila, amma ita uwar shaidanu tana ta ɗaukar makamai tana kaiwa Saudiya, ta tara makamai, miyagun makamai. Makaman da suka tara a Isra'ila, a nasu tunanin shine baki ɗaya Gabas ta Tsakiya su wargaza, su tarwatsa ta. Yanzu sun tarwatsa ta a shugabanci, a siyasa sun tarwatsa Gabas ta Tsakiya, ƙasashen sun tarwatsa ta a siyasa. Ba wata siyasa da za ta iya tunkarar Isra'ila ba a Gabas ta Tsakiya. To ya saura a kore su, a fatattake su, a rage yawansu, a bar 'yan tsiraru wanda za su zama bayan Isra'ila. Ya zama wannan Mediterranean Sea ya koma hannunsu, ya koma ƙarƙashinsu. In wanne ya koma ƙarƙashinsu, to ci gaban duniya yanzu ya koma hannunsu, amma yanzu yana tafiya rabi da rabi. To yanzu da abin ya fita hannunsu, bari yanzu su je su tattara miyagun makamai irin wanda suka tattara a Isra'ila, to su tattara su a Saudiya, a tattara su a Saudiya. To su a tunanin su suka tattara su a Saudiya, to shi kenan sai su zo nan gurin sai su harbi Iran. Ko in suka harbi Iran, Iran ta ce duk inda ta inda aka harbe ka, ta nan za ka mai da martani. Ko idan aka harbo ka daga nan, sai kai ka harbi nan, harbata mati ke ko kuwa ya zama harbata mati. Ta inda aka harbo ka, ta nan za ka harba makin yana. Imamu Ali alayhi salam ce: "Ruddul hajara min haythu ata." Kuma da jifan dutse daga inda dutse ya fito, mujrimin na nan. To su sai suna tunanin bar su wawaitar da al'umman musulmi, tun da yanzu al'umman musulmi sun gano iya shegen Isra'ila da Amerika. Musulmi sun gano, har ma yanzu ana jinjina ma Iran: Allah ya muku albarka, Allah ƙara muku tsayuwa, ya ƙara taimakon ku, kun ƙanƙaro al'ummar musulmin duniya. In man da 'yan tsiraru munafukai, yanzu ko ina ana goyon bayan Iran, har da ƙasashen waɗanda ba na musulmi, duk masu neman 'yanci wanda ba sa son zalunci irin su China. China ba sa son zalunci, sai gashi sun ma ware makamai sun ce wannan na gwamnatin Iran ne. Rasha ita ma ta ce ga makaminta nan. Pakistan ita ma da kafircin duniya ya tasa ta a gaba, ta turo India da nufin an yaƙi. Da India ta taɓi Pakistan, Pakistan da ta yi musu mari ɗaya, mummunan mari, sai suka yi haka. Sai da Pakistan ta maida su ba su ji ba su gani, network ɗinsu ta tsinka shi, network na hasken wutar lantarki suka tsinka shi, network da ake ji suka tsinka shi, base ɗinsu na wutar lantarki suka tarwatsa shi a cikin kwana ɗaya ko biyu. To ita ma ta ce ga sojoji, ga kayan yaƙi a kai Iran, inda suka haddasa fitinar Shi'a Sunna a Pakistan, aka yi ta kashe malamai da irin wannan makircin. To yanzu ma sun kankaro, sun gano iya shegen, yanzu sun ce wilasi tana Iraq. To suna so su sake juya tunanin musulmin duniya daga yadda suka falka, to suna so su maida su Ya za su mai da suwa? Shi da su tara miyagun makamai. In sun tabbatar da suna da makamai wadatattu, shikenan sai su harbi Iran. Iran in ta mai da martani, ina za ta mai da martani? Saudiya. Yawwa, sai to kun gani, da mun ce muku ba musulmi kirki ba ne, da suna harbin Saudiya. Shi ko mai kwakwalwar, yawwa, kun gane kenan. Kun gani ko? Kun gani abin da malaman mu suke gaya mana? Malaman mu, Allah ya musu albarka, Allah ya ji kasu malaman Allah da annabi. Kun gani? To kun ga yanzu ta tabbata. Shikenan, sun same shi, dama nasu ne, sun same shi. To goyon bayan da ake ma Iran, sai musulmin duniya sai su kware musu baya. An lura? Su kuma suna da takamar cewa a kowane base na Gabas ta Tsakiya, Amerika ta je ta kai dakarunta da dakarun NATO da sauran dakaru masu faɗa da musulunci, wanda su musulmi ba su gano cewa ana faɗa da musulunci. To shikenan, sai a yi ma Iran ƙawanya ta ko'ina. To wannan ba tunaninsu ba ne, ba tsarinsu ba ne. To haka shi ma Allah ta'ala ya tsara, haka za a yi. Ai tun da in kana da hankali, kana da hankali, duk ƙarfin Ingila, duk ƙarfin Faransa, duk ƙarfin Canada, duk ƙarfin America, hannayen jarinsu, kayan yaƙinsu, leƙen asirinsu, da yawansu suna samunsa daga Isra'ila. Hatta Pentagon, asirinta tana karɓar sigilan na asiri da tsaro daga ainihin Isra'ila. Amma me ya faru? Aka dagargaza wannan wurin. Sun tabbata Iran ta san wannan abin, ta zo ta dagargaza shi. Kwana 3 ana ma Isra'ila ruwan wuta, ba wata ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashen da suke tinƙahon ci gaba da makami da suka tallafa mata da ni za a ɗaya ba. Su zo mana, su zo mana. Sai da Isra'ila ta zo ta kwanta ta ce ta tuba. Kin tuba? Eh. Kin tuba? Eh. Ba ki ƙara kai hari? Ba ni ƙarawa, ba ni ƙara, na tuba. Yanzu a yi miki bugu ɗaya na ƙarshe. Kin yadda? Eh. Na kin yadda? Eh. Wow, to shi kenan. To kuma shi kenan. To muna tare da Allah, muna tare da manzon Allah, muna tare da taimakon Allah da taimakon manzon Allah. Allah na gani yana ji. Ji girman Fir'auna. Annabi Musa ya ce ma Allah, Fir'auna fa kaza kaza. Allah ta ce inni asma'u wa ara. Je ka Musa, ina nan ina ji ina gani. So da haka Iran, ki abin da duk kika ga shi ne abin da ya dace ki. Allah na nan yana gani, yana nan yana gani. Kuma kafirai ku yi, shaidanin ku yana nan yana ji yana gani, ya taimake ku. Mu ko musulmi, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
محمد وآل محمد.